Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bayan haka yan uwa musulmai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da karatun mu a cikin wannan littafi mai suna Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh al-Islam Maulana Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya tattaro hudubobinsa da wa'azozinsa da waɗansu maƙalu akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi raddi da waɗansu abubuwa da duka a cikin wannan littafi har zuwa ƙarshen sa, yanda ya haɗo wasu littattafai. To alhamdulillahi, wancan sati da ya gabata mun yi fara karanta hutubar farko a cikin wannan littafi, ta yadda waɗannan a cikin hutubar na akwai abubuwa guda biyar. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin abubuwa guda biyar ɗin nan da ya kawo, mun karanta abubuwa guda biyu, ta yadda muka tsaya akan wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ya kawo aya ya ce abu na farko a wajen mumini wanda yake ya yarda da Allah, kuma sa'annan muridin Shehu Tijjani, sa'annan kuma ɗan faida Shehu Ibrahim, dole ya yi itiƙadi da waɗannan abubuwan. Abu na farko, Shehu Ibrahim ya ce tasihul imani billahi alladhi lahu mulku samawati wal ard. Mutum ya inganta imaninsa, ya imani da Allah wanda Allah shi yake da wato mulkin abin da ke sammai da ƙasai. Sa'annan to muka zo kan faɗin yanda Shehu Ibrahim ya kawo faɗin Allah yake cewa qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din dhahira. Yake cewa fahadana min ad-dalali, Allah ya shiryar da mu daga bata, wa anqazana min al'ama, ya kuɓutar da mu daga makauta, wal jahala da jahilci, walhamdulillahi rabbil alamin. Shehu Ibrahim ya ce abu na biyu da ya kamata musulmi muridin Shehu Tijjani ɗan faida Shehu Ibrahim ya riƙe da ma dukkan sauran musulmai shine ya ce itqanul ibadati, wato kyautata ibada, itqanul ibadati lillahi ta'ala, kyautata ibada bil ikhlasi, da yin ikhlasi, kama amarana, kamar yadda Allah ya umarce mu. Qala jalla wa ala, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ba umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu ikhlasi wa addinin nan da Allah ya turo musu da shi. Fa innal imana qawlun bil lisani, domin shi imani faɗi ne da harce, wa tasdiqun bil jinani, da gaskatawa da zuciya, wa amalun bil arkani, da kuma aiki da gabobi. Yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa yana raguwa. Wa min alamatil imani, yana daga cikin alamomin imani, an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsi, ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. Wal hubbu fillahi, in zaka yi so ka yi soyayya saboda Allah. Wal bughdu fillahi, in zaka yi ƙi ka ƙi saboda Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa yana daga cikin imani mutum ya so wa an yuhibbal mar'u li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mutum ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa, in zai so shi ya so shi saboda Allah, in zai ƙi shi ya ƙi shi saboda Allah. Abu na biyu kenan, itqanul ibada, kyautata ibada ta hanyar ikhlasi. Abu na uku, in ji Maulana Shehu Ibrahim ya ce al munafasatu fi muhabbati habibihi sallallahu alaihi wasallam, gasa cikin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu habibullah, domin manzo Allah shine masoyin Allah. Maulana Shehu Ibrahim wanda yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya azurta Maulana Shehu Ibrahim ya ƙarfafa da'awa ta Shehu Ibrahim da shi, shine cewa Shehu Ibrahim dukkan lamuransa gaba ɗaya ya juyar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan son komai. Yana cewa fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau Ummu Kulthum walau kana Maryama. Yake cewa na zaɓi san wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk wani wanda ba manzo Allah ba, ko da wanda ba annabi ɗin nan ba, ƴata Ummu Kulthum ne ko ƴata Maryamu ne, na zaɓi manzo Allah a kansa. Da haka sai ya zamanto tawalla Rasulullahi amri falam yazal yusaidni daran fasittu mumajjida, sai manzo Allah ya zamana ya jibinci al'amari na, annabi ne yake taimako na, yake bani gudumawa. Dan haka saboda na zaɓi soyayyar manzo Allah sai na zamanto ni kuma abin girmamawa a cikin dukkan halitta. Sai ya zamanto Shehu Ibrahim yana cewa khadimuka makhdumul muluki amira, sai gani ni da na hidimta wa annabi, sai kuma annabi cikin ikon Allah shi kuma Allah ya yassare mun cewa sarakunan duniya su ne hadimaina. Wannan ya tabbatar Shehu Ibrahim dukkan wata ƙasa da yaje sarakunan duniya su suke haɗuwa su hidimtawa Maulana Shehu Ibrahim, saboda shi ma ya hidimtawa annabi. To.
To wannan abu da Maulan Shehu Ibrahim ya shine yake kwaɗayi, yake nuna wa al'umma cewa su ma suna son su samu izza da buwaya irin wannan, su bi hanyar annabi, ya zamanto munafasa, ana yin gasa. Kar ka yarda cewa wani ya fi ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana cewa fazuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghiratin mimman yarumu Muhammada. Fazuhimtu fi hadha zamani, an matse ni a wannan zamanin, wa innani la fi ghiratin, kai har kishi nake ji in ga mutum ya rumu Muhammada, a ce gashi yana kaunan annabi, sai in ji kaman annabi nawa ne ni kadai, ni ya kamata a ce an baro sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine abu na uku, almunafasatu fi muhabbatihi, gasa a cikin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Li'annahu habibullahi, saboda manzon Allah ai masoyin Allah ne, Allah kuma shi ya halicce ka, to don haka dole ka so abin da Allah yake so. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu an amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Dan haka Allah ya halicce ka, ya ce kai kaza, ya turo annabi masoyinsa ne, to kai ma sai ka so manzo Allah. Fa man ahabba Allah haqqan, duk wanda yake son Allah da gaskiya, ahabba abdahu wa habibahu, sai kaga yana son bawan Allah annabi, yana son masoyin Allah annabi. Wa ma'rifatu hayatihi, ƙasar rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa siratuhu wa akhlaquhu, wa siratihi wa akhlaqihi, kasan sirar manzon Allah, kasan halayen manzon Allah, min akadil ashiya. Shi Ibrahim ya ce yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa. Dole ka san rayuwar manzo Allah, saboda Allah ya turo manzo Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mana shine a wato jagora, da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi ake so mu yi. Ya manzo Allah ya sallah mu yi, ya annabi ya ci abinci mu yi, ya annabi ya kwanciya mu yi, ya annabi ya tafiya mu yi. Komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ajiye manzo Allah ne domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine wani channel da muminai za su dinga kallo, duk abin da annabi ya ɗabbaka suna yi. Shine manzo Allah Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa min akadil ashiyai, mutum ya san waɗannan abubuwa akan annabi yana ɗaya daga cikin abubuwa masu ƙarfi. Li'anna ma'rifatahu wa ma'rifata qadrihi, domin sanin girman sanin annabi da sanin girman annabi, ma'rifatu qadri dinihi alladhi ja'a bihi, shine gwargwadon sanin girman addinin da mutum ya zo da shi. Ashe ya mutum zai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan salati da kake yi da cirbi, bayan istighfari da kake yi da cirbi, yana da kyau kuma dole ka san girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar addinin sa da ya zo da shi. Addinin manzo Allah kuma dastur ɗinsa na farko wanda ake sanin manzo Allah da shi shine Alqur'ani. An tambayi na Aisha radiyallahu anha akan halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya manzo Allah yake? Nana Aisha radiyallahu anha sai ta ce kana khulquhul Qur'an, halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. Wato in kana son ka san annabi to ka duba Alqur'ani gaba ɗaya, duk abin da Allah ya ce kar a yi to manzo Allah baya yi, duk abin da Allah ya ce a yi a cikin Alqur'ani manzo Allah yana yi. Dan haka kaman ka rayu da annabi kenan in kana karanta Alqur'ani, kaman ka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah akwai Alqur'anun nadiq, akwai Alqur'anul mashi, akwai Alqur'anus sabit. Alqur'anun nadiq Allah, Alqur'anun na'am, Alqur'anu wanda yake annatiq manzo Allah, Alqur'anu sami kuma Alqur'anul mashi manzo Allah, Alqur'anu sami kuma mu halittu da aka turo mana da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fattasdiqu bidinihi natijatun litasdiqihi wa azamatihi. Gaskata addinin manzo Allah natija ne na gaskata annabi da kuma gaskata girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Natijatan li azamatihi, kuma da natija ne na ganin girman annabi. Wa innahu la sabila ila sa'adati al-ukhrawiyya al-yau. Shehu Ibrahim ya ce babu wani hanyar dacewa na har abada a wannan rayuwar da muke ciki illa bidinihi, sai tare da addinin manzon Allah alhanif wanda yake daidaitacce, annasikh lisa'iril adyani, wanda ya shafe sauran addinai gaba ɗaya. Inna dina inda Allahil Islam. Addini dai yau gaba ɗaya sauran addinai gaskiya ne, amma yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin sa, fa nasakhat shari'atuhu shara'i'a man ja'at qablahu, sai ya zama na shari'ar manzo Allah ta shafe dukkan sauran shari'u da suka zo a baya, in ji Maulana Shehu Ibrahim. To a nan insha Allah Maulana Shehu Ibrahim zai shiga kan batun wa amalul maulidi nastanbituhu min al-ayatil karima. Shehu zai fara magana akan ciro hujjojin maulidi da me yasa muke yin maulidi. To.
Wannan bayani ne da yake ta faɗi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu taƙaita a nan, za mu bar shi sai zuwa wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya bi iznillah, sai mu tashi akan cewa yanda Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo hujjojin maulidi da kuma yanda za mu faɗaɗa abin saboda ƴan uwa su gamsu insha Allah. Wanda suke yin maulidi su tabbata akan maulidin su, wanda ba sa yin maulidi kuma su ji hujjojin da ake yin maulidi kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi da ma waɗansu hujjojin da ba su zo a ciki ba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.